بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لكن الراسخون في العلم منهم والمؤمنون يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك والمقيمين الصلاة والمؤتون الزكاة والمؤمنون بالله واليوم الآخر أولئك سنؤتيهم أجرا عظيما.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله سبحانه وتعالى بما كنتم ganin wannan lokaci ya ba mu ikon halarta wannan majalisi da kare albarka da fatan Allah ya dace da mu akan Annabi Muhammad. A yau Asabar 19 ga watan Rabiul Ramadan, bayan hijirar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam shekara 1442, ba wacce sai daidai da 1 ga watan 5 ta miladiyya 2021, muke ci gaba da wannan tafsirin da ba ta haɗa da Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Allah subhanahu wa ta'ala yana da bayani akan ahlul kitab da abubuwansu da abubuwan da sun yi suka saba wa Allah subhanahu wa ta'ala, da yadda za su yi zamo sun ba su ya Allah kuma kusantar Allah. Allah yana gaya mana ba da a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Lakin Allah yashhadu bima anzala ilayk lakin ar-rasikhuna fil ilmi wal mu'minuna yu'minuna billahi wal yawmil akhir وما أنزل إليك وما أنزل من قبلك والمقيمين والمؤتون الزكاة والمؤمنون يؤمنون بالله واليوم الآخر أولئك سنؤتيهم أجرا عظيما. Allah subhanahu wa ta'ala yana gaya mana irin yadda ayoyin kitab maganar yana da alaƙa da ayoyin bayan tun da Allah yake magana wa in min ahli kitabi illa la yu'minunna bihi qabla maut wa in min ahli kitabi illa ahadun illa la yu'minunna bihi qabla maut. Alqur'ani ya gaya mana duk cikin Yahudu da Yahudawa da kasansu babu wani mutum ba sai sun yi burin imani da Annabi Muhammad, da kuma cikin sai ya yi burin imani da Annabi Muhammad aka ba ku da ake koma ga kaga ashe ina nuna musu cewa su ne suke alal batil, Annabi Muhammad shi ne alal haq, tunda babu wanda zai yi musu ba sai sun yi wannan buri. Sai musamman daga cikin malaman cikin irin su Abdullahi ne Salam, su da Ahlul Ahbar da shauran waɗannan. Sannan Alƙur'ani ya zo ya mana mummunan ɗabi'arsu wa aka zai riba wa qarnuhu an sun ɗauki riba sun halatta shi, kuma Alƙur'ani da Zabura da Attaura da Injila duka sun yi hani a kan shi. Wa aklihim wa qarnuhu anhu, sannan wa aklihim amwalin nas bil batil, da cin dukiyar mutane da suke da barna. Menene cin dukiya da barna? Rashuwa a ba wannan mutum, wata cin hanci ya yi yawa, irin yadda dai ƙasashen duniya da suka fahimci barazana kala biyu: riba yana sun kusa da ƙasashe manya, sannan riba tana lalata tsarin gwamnati, wannan rashuwa tana lalata tsarin gwamnati. Duk ƙarfin gwamnati in aka ce akwai harkar almundahana a ciki, akwai harkar rashuwa, akwai harkar sama da faɗi da dukiyar ƙasa, to wannan gwamnati za a gabata zuwa ko in kan hajji wala haraj. Duba irin gwamnatocin da suka samu nasarar zama gwarazan gwamnatoci a duniya, irin gwamnatin China, wanda in aka kama mutum da cin hanci da rashuwa ba su da wata EFCC za su kama shi ne a yanke mishi hukunci guda. Idan ka duba Manya-manyan ƙasar European country ci gaban da suka samu kenan. Kenan a sheri kaga sai suka samu sauƙi, sai suka kuɓuta riba kawai ban da rashuwa. Amma mu a wajajen mu sai ka ga riban ta yi mana kasu, sannan ga rishuwa ko ina ka je an ma sa mishi suna ake iri-iri na goro, albarkan ofis, wane ne duka yi na sai mutum ɗaya ya kwashe dukiyar ƙasa wanda mutum miliyan 2 za su iya rayuwa da shi, ko kuma a'a ya ba da watan haƙƙin miliyan mutum 10 dan ya saba cin hanci, dan ya saba ba da haƙƙin mutum biliyoyi. Ko wannan ƙalubale ne da ke ɓata tattalin arzikin mutane. Allah ya biya wa akan riba wa arzu arzu akali amwalin nasu bil wa tusaddu an sabilillahi kabira, da ana mutane zuwa ga shiga addinin Allah. Duk wannan yana da alamomi da alamomi na abin da ya kawo Allah ya fushi da banu Isra'ila, Allah ya tsine musu da tallafi da kamar banu Isra'il. Amma duk da haka Allah ya faɗa a ayar gaba ya ce wa a'tadna lahum minhum azaban alima, mun tattala azaba mai raɗaɗi daga wasu daga cikin su. Amma duk da haka lakin rasikuna fil ilm, sai dai wanda suke tabbatattu akan ilimi, wanda sun fahimci littafan annabawansu, sun gane shi da duk ababen da ke ciki. Lakin rasikuna fil ilmi minhum wal mu'minuna billahi wal yawmil akhir. Lakin rasikuna fil ilmi minhum, sai dai wanda suka yi imani da Allah da suka yi zama sun yi san abin da ke cikin littafin su da abin da Allah ya gaya musu na hukunce-hukunce na shari'a da abin da aka aiko musu da shi na sifofin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Su waɗannan za ka same su ba su a irin wancan turban wanda za a yi musu azabar kalima, kamar su Abdullahi bin Salam, kamar su Ka'ab al-Ahbari da man sara ala abwabihim, wanda suka zama tsaro irin irin da waɗannan. Lakin ya ba su kuma fil ilmi minhum wal mu'minun wa yu'minuna bima unzila ilayka wa ma unzila min qabl. Su waɗannan rasikuna da ilmi za su suna da ilimi da wancan littafi na, kuma sun imani da abin da aka saukar maka da abin da aka ba su da kuma abin da aka saukar maka. Kenan sun imani da mene? Alqur'ani mai girma. Sai ga ka alqur'ani na yaban wasu daga cikin su. La tajidanna ashadda an-nasi adawatan lil ladina amanu Yahuda wal ladina amanu wa la tajidanna aqrabahum minhum wa la tajidanna aqrabahum mawaddatan lil ladina amanu alladhina qalu inna nasara. Mafi tsananin kiyayya ga al'ummar musulmi su ne Yahudawa. Za ka samu wanda ba su tare da ku amma suna da tausayi da jin kai, su ne wane? Kiristoci. الذين قالوا إنا نصارى ذلك بأن منهم قسيسين ورهبانا وأنهم لا يستكبرون. Domin a cikinsa akwai malamai masana Bible da sauransu. Wa idza sami'u ma unzila ila rasuli tara a'yunahum tafidu min ad-dam'i mimma ra'aw min al-haqq. Idan suka ji ana karanta musu alqur'ani sai ka rinka ganin ana gaya musu kisan Isa ibn Maryam, sai da suna kuka saboda abin da suka sani alqur'ani yana gaya musu da gaskiya ne. Lakin rasul bil ilmi da lokacin da yake da ma unzila ilayka wa ma unzila min qablik, sun yi imani da abin da aka saukar musu da abin da aka saukar. Wal muqimina as-salah, haka nan waɗanda suke tsaye da sallah. La wannan wal muqimina sala a mushaf na Abdullahi ibn Mas'ud ya karanta da wal muqimuna sala, wa marfu'u ne mawqufun ala ma qablahu ala ma ba'dahu. La amma wasu daga cikin malamai sun ce to me yasa ne ba za ka na mansuba? Suka ce mansubi ne saboda an yi akabin shi da ma unzila ilayka ne. Wasu malaman kuma irin su Imamu Sibawaihi alaihi rahmatullah ya ce wannan mansubun ne alal madah, watan aqussu al-muqimina sala ko kuma amdahu muqimina sala min ba'd al-ikhtisas. Daman Allama Ibn Malik yana gaya mana a cikin alfiya al-ikhtisas kan ja'i duna ya ka ayyuha al-fata bi isri juliya, har inda ya zo yana magana yana faɗin a baitin nahnu al-araba ashaman bazal. Kaga ya ce nahnu al-araba bi ma'ana nahnu aqussu al-araba, daidai irin wannan harshen alqur'ani ya ce wal Ya zo a mansubi, bai zo a marfu'i ba, da ta'azim wa rintifa'i sha'ani as-sala wal muqimina, saboda girmama sallah da wanda suke tsaye da sallah, shi yasa ya zo a haka. Wal muqimina sala, haka nan su ma waɗanda suke kulawa da sallah, suna tsaye da sallah, su ma sun yi imani da Allah da abin da Allah ya saukar a wancan littafin da abin da Allah ya saukar da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wal muqimina sala wal mutuna zakka, haka nan masu ba da zakka. Zakka duk inda ya zo a Alƙur'ani za ka ga la yanfaku li anil sala, aqimu salata wa atu zakka. Duk inda zakka ya zo babu sallah a wajen, to ba yana maganar zakka ne na dukiya ba, yana magana ne da akan imani, kamar yadda ya zo a cikin suratul Fussilat, allazina la yu'minuna bil akhirati wa hum bil akhirati hum kafirun, inda Allah yake magana a wannan suratul Fussilat a farko farkon da yake magana akan wanda ba sa ba da zakka, waɗannan kafirai. Zakka a nan yana magana akan menene? Imani. Allah wal muqimina salat wal mutuna zakka, su ma wanda suke ba da zakka, suke bai sallah, suke ba da zakka, waɗannan su ma sun imani da abin da aka saukar da wancan a lokacin littafi, kuma sun gaskata abin da manzon Allah ya ce. Domin me wannan ana maka magana akan mu'minai ne musulmai? Domin Alqur'anin ya gaya mana: amana rasulu bima unzila ilayhi min rabbihi wal mu'minuna kullun amana billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi. Dole sai mun imani da Allah da manzon Allah da littattafan da aka saukar daga sama, sannan kuma muna masu gaskatawa ga Annabi Muhammad daga dukkan abin da aka kuma yi masa wahayi. Lakin rawahu wal muqimina wal muqimina zakat, Allah ya ce ulaika, al-musharu ilayhi, su ne waɗanda suka imani daga cikin a'a rasu suna bil ilmi da muqimuna salat da mutuna zakka. Ulaika wal yu'minu wal mu'minuna billahi wal yawmil akhir, haka nan waɗanda suka yi imani da Allah da ranar lahira. Kenan al-musharu ilayhi ulaika zai koma kan yu'minuna billahi wal yawmil akhir, muqimuna salata wal zakka, ar-rasikhuna fil ilmi. Waɗannan jinsin guda uku, sanu'tihim ajran azima, Allah ya ce za mu ba su lada mai girman gaske. Kaga min adatu dilalatu sin ala al-mudari ila al-mudari, idan sin ta shiga mafi'ili mudari yana nuna maka abin zai faru yanzu ne ko nan gaba kaɗan, kamar yadda Allah zai ce maka sai yaqulu laka yukhallafuna idan qalabtum ila maghanima lita'khudhuha daruna nattabi'ukum. Yanzu munafikai za su zo su gaya maka in suka dawo daga yaki, shin za mu je, za mu zo, idan mu zo mu ma a raba ganima da mu, ko kuma irin yadda ke zuwa sai ya kulu sufaha'u min an-nas ma wa qalu an qiblatihim wa kanu alayha. Wawaye daga cikin mutane za su zo su gaya maka yanzu ko kuma zuwa anjima. Allah kaga yanzu ko zuwa anjima, amma maganan ba da lada baya yiwuwa ya zama da yanzu ne ko anjima. Dole zai zama ne mene za a rubuta lada ne, amma sakamakon shi a kiyama. Amma kuma ga shi Alƙur'ani ya ce mana sanutihim. Me yasa? Saboda litahaqququl wuqu, dan a tabbatar maka cewa tabbas abin zai, tabbas abin zai. Allah wa ulaika, waɗannan jinsin guda uku, المؤمنون المقيمون الصلاة والزكاة الراسخون في العلم، سنؤتيهم أجرا عظيما. Allah zai ba su lada gwaggwaɓa mai girman gaske a lahira. Wannan Allah aka yi alkawari, kuma alkawarin Allah baya sabawa, don inna Allah la yukhlifu al-mi'ad. Allah ya sa mu dace.
إنا أوحينا إليك كما أوحينا إلى نوح والنبيين من بعده وأوحينا إلى إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط وعيسى وأيوب ويونس وهارون وسليمان وآتينا داود زبورا.
إنا أوحينا إليك كما أوحينا إلى نوح والنبيين من بعده وأوحينا إلى إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط ويوسف Jero mana wasu kamar waɗannan ba sai a suratul an'am. Idan ka haɗa su da waɗannan da wancan da wani wanda Allah ya kawo a wani cikin suratul anbiya, sai ba ta annabawa guda 25 sun cika. Allah yana gaya mana inna auhayna ilayka. Menene dalilin alaƙan wannan ayar da su da ayoyin da muke bayan su? Allah yana gaya mana a ayoyin da muka mutu ya tsalu ay Ahlul kitabi an tunzala alayhi kitaban an tunzala alayhi kitaban min as-sama faqad sa'alu Musa akbar min dhalika faqalu arina Allah jahra. Wa tan atan baya Ahlul kitabi sun tambayi wa ne annabin Allah, annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, kiristoci suna zuwa suna masa tambaya, to kai ma yanzu muna son ka roƙa a zo mana da littafi mana daga sama, ga shi muna tsaye muna kallo. Da su da ahlul kitab da su da Yahudawa suna son a zo mana da littafi, ga shi muna kallo iri-iri da suka daga sama, ya kuma bayyana mana cewa kai annabin Allah ne wanda Allah ya ce. In yayi mana haka sannan za ka yi ta. Allah ya ce fa sa'alu akbar min zalika ya Rasulullah, kada kai ma ba shi wannan, sun tambayi abin da yake wannan girma. Fa qalu arina Allah jahratan, arina Allah ru'yatan jahara, ba ana ka nuna mana Allah mu gan shi kuru-kuru muna gani. Allah ya ce to in dai irin wannan ne sun yi ba kuma imani su yi ba, don haka ka sani in ba ba su imani da wannan ba, to bari mu gaya musu mun yi maka wahayi ne kamar yadda muka yi ma wasu annabawa daga ciki. Bari mu lissafa musu, shin ba ku yarda da waɗannan ba ne? Inna auhayna ilayka, sai na Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam ƙarshen annabawan da ya zo shine annabin ƙarshe, domin Allah ya gaya mana cikin suratul Ahzab wa khataman nabiyyi, kai ne cikamakin annabawa. Sannan kuma sai gashi Allah subhanahu wata'ala da ya tashi ya faɗi zaratan annabawa wanda babu kamar su, sai ya fara da annabi Muhammad. Kaga yana nuni da girma na sayyidina Rasulullah. Allah yana inna auhayna ilayka, hakika mun yi wahayi ya zuwa gare ka ya Rasulullah. Ka duba abu na biyu, in ka duba wannan ayan zaka gani duk annabawan da ya zo ba wanda Allah ya musu alkunya ko ya kidaya a kansu, faɗin sunan su yayi ƙarara. Amma ka ji ya ce inna auhayna ila Muhammad ko ila Ahmada, Allah baya faɗin wannan saboda kunyan Annabi Muhammad yake. Sai ce inna auhayna ilaika, mun yi wahayi zuwa gare ka ya Rasulullah. Na auhayna ilaika, in ba su yadda da wancan ba, to ba su yadda da waɗannan annabawan ba ne da aka yi musu wahayi, mu ba suka yadda da cewa wannan wahayi ne, to in dai har sun yadda da Allah da ya ma waɗannan wahayi, to mu ma mun wahayi ya zuwa gare ka. Inna auhayna ilayka kama auhayna ila nuhin wan nabiyyin min wan nabiyyin, mun yi wahayi ya zuwa gare ka. Inna auhayna ilayka, hakika mun yi wahayi ya zuwa gare ka, kama auhayna ila nuhin, kamar yadda muka yi wahayi ga annabin Allah shine annabi Nuh. Kaga annabi Nuh, annabin Allah annabi Nuh, annabi ne wanda shine kusan malamai sun fi ittifaqi shine nabiyyun mursal, farkon annabi mursali wanda aka tura aka ce yi wa mutane ba. Akan annabi Adam kuwa saɓani. To yadda muka yi manu wahayi, ya je ya wa'azi, ya kira mutane zuwa ga Allah, ga addini da imani, to haka mu ma muka yi wahayi zuwa gare ka. Na auhayna ilaika kama auhayna ila nuhin wan nabiyina, haka nan muka yi wahayi ya zuwa ga annabawa min ba'dihi, min ba'd nuhin, bayan mun aiko Nuhu sannan muka aiko annabawa ɗaya bayan ɗaya. Kuma a annabawan minhum man qasasna alayka wa minhum man lam naqsus alayka, daga cikin su akwai wanda mun faɗa maka sunan su, wasu kuma ba mu gaya maka sunan su ba. Duka wannan ya tabbata ko bai tabbata ba? Dole ku za ku ce tabbatacce ne. To in kun tabbatar da cewa an yi wa Nuhu, an yi ma annabawa a bayan shi, shi ma annabi Muhammad an yi masa. Kama auhayna ila nuhin wan nabiyina min ba'di wa auhayna ila Ibrahim. In ba ku gane ba, to bari mu yi muku gwari gwari, mu yi muku tafsiri. Mun yi muku wahayi ya zuwa ga Ibrahim, ba yana daga cikin annabawan ba? To ga Ibrahimu nan mun yi masa wahayi. Wa auhayna ila Ibrahim wa Isma'il wa Ishaq, mun yi wahayi ga annabin Allah Ibrahim domin shi ne Abul anbiya.
Domin Isma'ila da Ishaq ya'ya ne ba shi, wanda kuma a ‘ya'yansu a tsatsansu ne aka samar da kuku banu Isra'ila ɗin nan. Gama banu Isra'ila, Yahudu da Nasara, sun fita a zuriyar Ishaqa ne. Shi kuma su kuma Larabawa zuriyar Annabi Muhammad sun fita a zuriyar Isma'ilu ne. Dukansu ‘ya'yan jikoki ne na Annabi Allah, Annabi Ibrahim. Allah ya ce to mun yi wahayi ya zuwa kakanku da ubanninku da kuma zuri'an da suka biyo da cikin su. Kama auhayna ila Ibrahim wa auhayna ila Ibrahim wa Isma'il wa Ishaqa wa Yaqub wal asbab. Annabin Allah asbab shi ma haka aka yi masa. A idan muka tsaya nan za mu ga menene hikiman Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa auhayna mun yi wahayi ga Nuhu wan nabiyina min ba'di, da annabawan da ke bayan shi. Waɗannan Ibrahim, Ishaq, Yaqub, Al-Asbat da Ayyub da Yunus wa Sulaiman, dukansu waɗannan da aka lissafo waɗannan suna da cikin nabiyyin ɗin. Amma me yasa aka kira su daga baya? Wannan shine az-zikru a watan khas ba'da al'am. Abu in ya girmama ya girmama ya bunƙasa, to ko an faɗi kowa da kowa sai a zo a faɗe shi daban, saboda wani matsayi da yake da shi wanda kowa da kowa ba ya shi. Kamar inda Alƙur'ani idan ya zo in ya faɗi mala'iku sai ya faɗi Jibril, saboda me? Fifiko da Jibril yake da shi a cikin mala'iku. Yana cikin mala'iku amma an ambace shi ne saboda wani ƙarin matsayi da yake. To waɗannan annabawan an faɗe su ne dan matsayi na daban da suke ci. Me yasa aka fara da annabin Allah Annabi Ibrahim? Saboda bayan Nuhu da aka faɗa annabawa sai aka faɗi Ibrahim, saboda Annabi Ibrahim shine Abul anbiya. Duk annabawan da suka fitar sai da awa galiban ya na nasfatuhum ilayhi, nisban su yana komawa gare shi ne. Sai za ka rinka ganin Yahudawa da Nasara su yi ta saɓani akan annabin Allah Annabi Ibrahim. Wa qalat al-yahud laysat an-nasara ala shay'in wa qalat an-nasara laysat al-yahud ala shay'. Yahudawa su ce da Nasara ba komi ba ne, banzan bazara ne. Su ma Kiristoci su ce Yahudawa ba komi ba ne, banzan bazara ne. Sannan su zo suna da husuma akan kakansu annabin Allah Ibrahim. Wannan su ce laysat nasara ala shay'in wa qalat nasara laysat yahud ala shay. Wannan bayan sun gama kowa kowa da kowa za su zo kuma su wannan ta ce Ibrahim daga cikin su, wannan Yahuda ne, wannan kuma ya ce Ibrahim Christian ne. Alqur'ani ya zo ya ce duk wannan kuskure, ma kana Ibrahim yahudiyan wala nasraniyan walakin kana hanifan muslima wama kana min al-mushrikin. Ibrahim ba ba Yahude ba ne, ba ba Nasare ba ne, musulmi ne, hanifiyu ne, wata mai bin addinin almadaidaici ne, shine addinin Islama, kuma addinin musulunci yake yi, ba shi kuma da cikin mushrikai. Wannan annabin Allah Ibrahim ke. Wa auhayna ila Ibrahima wa Isma'ila wa Ishaqa wa Yaqub wal asbaqa wa Isa wa Ayyub. Me yasa aka kaddamar da Isa akan annabin Allah Ayyub? Baitan annabi Ayyub ya zo kafin annabi Isa. Wannan an yi haka ne domin ɗaukaka matsayi da daraja ta annabi Isa, ba wai don fifita shi akan waɗannan annabawan, a'a, don a nuna musu annabin Allah annabi Isa yana daga cikin ulul azmi min ar-rusuli wanda Allah ya lissafa wa minka wa min Nuhin wa Ibrahima wa Musa wa Isa ibn Maryam. Amma a wannan Allah bai sanya annabi Ayyub wa Isa wa Ayyub wa Haruna wa Sulaiman. Sannan aka zo aka faɗi Ayyub, annabin Allah Ayyub. Me yasa aka faɗi shi? Ramsin haƙuri. Da zarar an faɗi annabi Ayyub za ka ga haƙuri ake shiga, saboda menene? Yanda ya haƙuri da mutanensa da yanda kuma ya haƙuri da jarabta shi da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi. Wa Ayyub wa Sulaiman, amma wa Yunus wa Sulaiman. Sannan aka faɗi annabin Allah Yunus, sannan aka faɗi annabin Allah Sulaiman. Me yasa Sulaiman? An faɗi Sulaiman ne saboda ya zama mai annabi wanda Allah ya tara mishi annabta, ilimi, sarauta, jagoranci, dukiya. Duk wannan.
An faɗe shi ne dan ya zamo mai wani annabi ne wanda ya zamo ramzi akan wannan. An faɗi annabi Isa, an faɗi Ayyub, an faɗi Yunus, an faɗi Harun, an faɗi Sulaiman. Waɗannan dukansu annabawa ne masu matsayi a wajen Allah, amma ko da Allah ya faɗi annabin zuwa wannan yi da bin ba sai da aka zo aka lissafo su. Allah ya ce wa atina Dawuda zabura. To sani mun ba annabin Allah annabi Dawud zabura. A wata kira'an aka ce zubura. Zubura sai ya zamo jam'i ne na zuburu. Wato zuburu a harshen su shine littafi guda ɗaya. Zubura littafai. Malamai suka ci dawo wani irin littafai ne aka ba annabi Dawud. Annabin Allah Annabi Musa an ba shi attaura, sannan an ba shi alwah da alluna. Annabi Ibrahim an ba shi suho fallaye. Annabi Muhammad an ba shi alqur'ani. Annabi Isa an ba shi injila. To wani irin littafai ne Allah ya bai wa annabi Dawud? Idan ka karanta wa atina Dawud da zabura kenan littafi ɗaya, amma wanda ka karanta wa atina Dawud da zubura kenan littafai. Malamai suka ce littafai ne Allah ya bashi wanda sai da suka ƙunshi surori guda 10, guda 150. Amma a 150 ɗin nan duka ba halal ba haram ba hukunci. Gaba ɗaya abin da ke ciki wa'azi ne da nasihohi da hikimomi. Imam al-Qurtubi, Abu Abdullah al-Qurtubi mai Jami'ul Ahkam, ya ce duk abin da ke cikin zabura daga wa'azi ne sai nasihohi sai mene sai hikimomi. In ka yi kaza za ka zama kaza, in ka bar kaza za ka samu kaza. Shine abin da ke cikin littafin zabura. Allah littafi ne wanda ta ɗauki sura 150, babu halal babu haram. Amma alƙur'ani littafi ne guda ɗaya, amma yana da sura guda 114. Sannan daga farkon sura farkon nan har ya zuwa na 114 nan, galiban yana da wahala daga sura da ta kuɓuta daga ambatan halalu da haramu. Saboda me? Littafi ne na rayuwa, littafi ne wanda zai isar da za a isar da shi ga al'umma, ya gina halabat, ya gina sakafat, ya gina abubuwa na ci gaba wasu wanda al'umma za su yi amfani da shi. Ya sa Qur'ani bai taɓa kuɓuta daga halalin wa haramu bal a abubuwa tara da Alƙur'ani ya zo ya tabbatar da shi a duniya. Na farko halalu, haramun, muhkamun, mutashabihun, bashirun, nadhirun, qissatun, isatun, misal. Wannan su ne abubuwa tara da suka ƙunshi Alƙur'ani. Don haka halal da haram ƙashin baya ne na Alƙur'ani. Domin idan babu halal babu haram da hukuncen hukunce, to littafin zai zamo ya ja baya, ya bar faraga ne faɗi na rayuwa wanda ya nuna mutane ba a addini ba ruwan shi. Domin kuma addininmu rayuwa duka ibada ne. Qul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Yadda kake ganin zaka zo ka zauna kana tafsiri, haka wanda yake aiki ke zaune akan studio na gidan rediyo yake watsa abubuwa, abin da yake yi in yi ikhlasin ibada ne, lada Allah zai bashi. Kai ma wanda kake yi haka, haka direban da ke kaiwa da dawowa, haka dan kasuwan da ke nan, haka ma'aikacin da ke kan ofis ɗin shi, kowa in dai musulmi ne mai la ilaha illallah, taharrukat da sakanat da shi duka ibada ne. Saboda Alqur'ani haka ya gaya mana: qul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Kenan babu wani abu da zai kuɓuta a ce addini babu ruwan shi da shi ko babu shi a musulunci. Allah ce wa atina Dawud da zabura. Lallai in kun yi imanin yadda Allah ya sauka mana da waɗannan annabawa wanda aka lissafo tun daga kan Ibrahim, a Isma'il, Yaqub, aka zo kan Abbas, aka zo kan Isa, aka Ayyub, aka Yunus, Harun, Sulaiman, aka zo da waɗannan annabawan da aka lissafo duka waɗannan, in kun yarda kun imani da su da littafansu, to haka Allah ya kore ya sauka da littafi ga Annabi Muhammad. Za a kai inda Allah zai ce kai, idan ba kuka yi yin shaidawa ba, ku shaida da wahayin da Allah ya yi ma Annabi Muhammad ba, to Allah ya bai damu da shaidawa ba, shi ya isa shaida. Wa kafa billahi shahidan Muhammadu Rasulullah. Allah ya isa ya zama shaida ga Annabi Muhammad.
Mala'iku sun isa su shiga su zamo, ku kuma ku an san yawan ku, amma mala'iku ba wanda ya san yawan su. Wa ma ya'lamu junuda rabbika illa hu. Dan haka Allah zai bar da Annabi Muhammad. Ina fatan mun fahimta wannan abin da Alqur'ani yake biya mana kenan. Kenan in kun roƙa wai sai ya zo da littafi, to ga ma wahayin nan shi ma bari ku ji irin na annabawan ku ne. Littafan duk da aka saukar musu bai gaza littafin annabi ba, littafin da aka saukar da Annabi Muhammad bai gaza wancan ba, bar an narka waɗancan littafan ma an shigar da su a cikin wannan. Dan haka ya kamata mu san Alƙur'ani, mu girmama Alƙur'ani, mu yi biyayya ga Alƙur'ani, kuma ku tabbatar ma Alƙur'ani wahayin Allah ne da yawa Annabi Muhammad, ba maganar mutane ba ne na shafin baki, ba kuma tatsuniya ba ne. Wa ataina Dawuda zubura, Allah ya ba Annabi Dawuda zubura ko zabura. In ta ce zabura littafi ɗaya a wancan ƙira'a, in ta ce zubura watan Allah ya ba shi littattafai wanda ya zo da shi. To yanzu a al'umman musulmi ga Alƙur'ani a gabanmu, ga wasu littattafai, sai a zo a ce mana wannan littafin zubura ne. Ga nan har a kasuwanni wajen yan littattafai ko a ɗauko wannan littafin a karanta. Yanzu in an karanta wannan littafin, in dai ga Annabi Muhammad ya zo mana da Alƙur'ani a hannunka, to an yi makaruhi. Ba za a ce mutum ya yi kuskure ba ko ya yi laifi, amma ya yi khilaful aula, abin da ba a so ba. Idan Ƙur'ani ya aka ce ga Alƙur'ani, to duk wasu littafan nan ije su ake, Alƙur'ani ne kadai Allah yake so ai wa'azi da shi. Ina fatan an bayyana. Yanzu ba ka zo kana ma mutane wa'azi ba ka ce Allah ya ce a cikin Zabura da wane ne, la, ana maganan ne wancan lokacin su ya ƙare, sun yi expiring. Yanzu ana maganar duniyar ta Alƙur'ani, ana neman ne a ji kana kwatin daga Alƙur'ani, ba wai daga Zabura ba. Wancan an riga an gama, an gama wannan expiring ɗin yayi, an ga ya riga ya tsaya. Yanzu ana buƙatar wannan, don haka ka ɗauko wannan ka ce za mu ce ka yi khilaful aula, abin da ba a so ka yi ba, amma in ka yi ba za mu ce maka ka yi ba, amma dai da Alƙur'ani kai kafa hujja ko ka ɗauka ka sa ka kan aka karantar da kai a gaban malami ya ci. Amma wannan wanda yake hannun mutane ba fa shine Zaburan Dawud ba. Wanda yake hannun mutane yanzu a kasuwanni za ka ɗan ƙarami haka sauransu a sauran wannan wasu ƴan wa'azozi ne wanda wasu aka ɗauko aka sa shi a wasu littattafai aka kira shi da zubura. Ingancin shi ma malamai suna kokontuwa, saboda zubura kayan raƙuma ne, littattafai ne masu yawa. Ina fata an bayyana. To wannan kenan. Wa atina Dawuda zubura, Allah ya ba Annabi Dawuda littafin zabura. Allah ya sa mu dace.
ورسلا قد قصصناهم عليك من قبل ورسلا لم نقصصهم عليك وكلم الله موسى تكليما.
ورسلا قد قصصناهم عليك من قبل ورسلا لم نقصصهم عليك وكلم الله موسى تكليما. ورسلا da wasu manzanni ya Rasulullah, ai arsalna ilaikum rusulan lam naqasushum alayk, mun aiko da wasu annabawa waɗanda ba mu karanta musu ba mu karanta musu sunayensu ba, ba mu karanta maka sunayensu ba. Wa rusulan qad qasasnahum alayk, wasu ɗin anzannin an karantar da kai kistoshin kamar waɗannan guda 25 da suke cikin Alƙur'ani. Wa rusulan lam naqasushum alayk, wasu ko ba mu gaya maka sunansu ba, wasu ba mu gaya maka kissansu ba, amma Allah subhanahu wa ta'ala ya tabbata ya inganta ya aiko su. Ina fatan mun fahimta. Allah, idan muka dawo Suratul Ghafir, zaka ji Allah subhanahu wa ta'ala zaka ji na gaya mana wa minhum man qasasna alayka wa minhum man lam naqasus alayka. Akwai cikin annabawa akwai wanda muka gaya maka, akwai wanda ba mu gaya maka. Allah, wannan me yasa aka kawo shi munakkar rusulan wasu? Me yasa? Saboda akwai annabawan da Alqur'ani ya magana a kansu da yawa kuma bai magana a kansu ba. Minhum man qasasna alai wa minhum man lam naqsus alai. Shi yasa to wanda bai magana a kansu ba, ba a faɗi kissan su ba da sunayen su sun fi yawa, shi yasa sai aka kawo shi munakkar. To ma dilalatu, me dilala na tanwini ya zo ne litta'azim. Malaman metaphor idan suka zo sai su ce wannan an kawo tanwini ne, malaman balaga, sun girmamawa ga annabawan Allah. Rusulan a To wa'annan annabawan mun qasasna alai, mun baka labarin su, mun gaya maka Nuhu, mun gaya maka Hudu, mun gaya maka Salihu, Ibrahim, Ayyub, Musa, Isa da sauran waɗannan annabawa. Duk mun gaya maka a surorin baya. Sannan za mu ƙara maimaita maka, mu ƙaro maka waɗanda ba mu faɗa maka ba. Yanzu ma muka lissafo maka wasu guda 10. Allah. Duka waɗannan rusulan قد قصصناهم عليك ورسلا لم نقصصهم عليك ومن قبل kafin nan mun gaya maka waɗansu, yanzu nan muka gama gaya maka wasu, wa rusulan lam naqsushum alayk, wasu kuma ba mu gaya maka. Anan ne wasu malaman sukan ce to a nan abin da ake so a tabbatar, nan ne wasu za su ce to nan ana so a ce akwai annabawa, akwai manzanni. Annabawa su ne wanda Allah ya yi su mutane daga cikin al'umma, insanun hurrun balighun min al-bashari aw Allahu ilayhi wa lam ya'muruhu bit-tabdil, shine annabi mutum namiji baligi, Allah ya masa wahayi, bai ce je kai wa'azi ba, kamar irin su annabi Isma'il. Kaga duk annabawa ne, amma bai ce, amma shi ko annabi wanda yake an ce mishi je kai wa'azi ba, wannan annabawa. Manzo ba shine insanun hurrun balighun min al-bashari aw min al-bashari aw Allahu ilayhi wa amarahu bit-tabligh. Na ɗaya dai mutum, sannan ɗa ba a aiko bawa, sannan namiji ba a aiko mace, sannan baligi ba a aiko yaro ƙarami. Wahayi Allah ya mishi, ya umurce shi ya isa. Shi ko wancan an masa wahayin, amma ba a ce je kai wa'azi ka kira mutane ba. Wannan na farko wanda ba a yi mishi wa'ayi umarni ya je isa ba, manzo. Wanda aka yi mishi wahayi ya je isa shi ne shi kuma wato wanda ba a yi mishi wahayi ba annabi, wanda aka yi mishi wahayi ya isa manzo. To nan malamai suka yi saɓani, wasu malamai suka ce annabi shi wannan shi ne, amma wasu malamai suka ce a duk wani manzo annabi ne, annabi ma manzo ne. Saboda me? Alqur'ani kan tara gaba ɗaya. Annabi Muhammad ittifaqan na musulmin duniya shi annabi ne kuma manzo ne. Allah yana gaya mana a cikin annabi alqur'ani: ya ayyuhan nabiyyu qul liman fi aydikum min al-asra. Ai shi manzo ne, kuma gashi Allah ya kira shi da annabi. Ya ayyuhan nabiyyu lima tuharrimu ma ahalla Allah laka, ya ayyuhan nabiyyu jahid al-kuffar, ya ayyuhan nabiyyu ittaqillah. Duka annabi Muhammad. Sannan Allah ya kira shi da ayyuhar rasul, ya ayyuhar rasul balligh ma unzila ilayka min rabbik. Kaga an kira shi da annabi, an kira shi da wannan. Malamai sai suka ce to abin da ake so a gane a nan, yayin da kalman annabi da manzo suka haɗu a waje ɗaya, to annabi daban, manzo ɗaya. Amma in suka zo guda ɗaya, to zai iya ɗaukan ma'anan manzo, zai iya ɗaukan ma'anan annabi. Ibn Taymiyyah rahimahullah yana da littafi da ya bayani akan wannan, akan dubuwa mai kyan gaske wanda yake da alaƙa da warware wannan matsala. Domin wasu daga cikin malamai sun bayyana waɗannan littafinmu na farko, Ahlus sunna wal jama'a ta gaskiya wannan suka tafi akai. Manzo shine wanda aka ce wa'azi, wanda ba manzo ba shi kuma wanda ba zai je wa'azi ba. Amma magana akan cewa adadin manzanni, domin aya ya ce rusulan mubashir, Allah yana gaya mana rusulan qad qasasnahum alayka min qablu wa rusulan lam naqsushum alayka. Annabawa ne akwai wanda mun gaya maka kafin nan, kamar wanda suka gabata, akwai wanda ba mu gaya maka. To a ina aka samu adadin annabawa 124,000, mansalai 313,000? Wannan ijtihadi ne ba za su ba, ijtihadi ne ba za su ba. Shi yasa nasi ma ko da yake ba za mu kira shi nau'i na ijtihadi kai tsaye ba. Akwai hadisin a sunan Tirmidhi, sai dai malamai sun tabbatar da cewa bai inganta ba, bai inganta akan haka ba. Menene mafi inganci? Adadin annabawa wanda Allah ya ambata a Alƙur'ani su ne waɗannan guda 25, amma adadin su gaba ɗayansu Allah shi ne ya san adadin su. Amma waɗannan guda 25 su ne tabbaci Allah ya ambata. Shi yasa malamai ma suke magana akan cewa shi waɗannan annabawan da aka ambata guda 25 galiban su ne ma wanda ake nufi da ulul azmi min ar-rusul a wajen wasu malamai. To su wane ne wanda ba ulul azmi ba? Su ne suka ce su ne wanda Allah ya ce minhum man lam naqsus alai Wanda ba mu gaya maka ba su ne ba ulul azmi ba, amma wanda muka gaya maka gwagwarmayar su da kaiwa da dawowar su a Alƙur'ani, waɗannan su ne ulul azmi a cikin fahimta ta wasu. Me yasa ake cewa ulul azmi tukunna? Ulul azmi ana faɗin waɗannan annabawa su ne ulul azmi saboda su suka fi wahala da nisa da tsawon ɗaukar lokaci na da'awa da shan wahala, kamar Annabi Nuhu shekara 950 na da'awa, kamar Annabi Musa yadda ya fama da Banu Isra'il, kamar Annabi Isa yadda ya fama da Christian, kamar Annabi Ibrahim yadda ya fama da waɗannan Namarudu da shauran waɗannan. Sannan sai Sayyiduna Rasulullah yadda ya fama da kafiran Makka da mushrikan Larabawa da kafircin duniya da yake ma addininsa karan tsaye. Waɗannan shi yasa ake cewa su ne ulul azmi, daidai da ayar nan da ta cikin suratul Ahzab, inna auhayna ilayka, kama sai inda Allah yake cewa wa minka wa min Nuh wa Ibrahima wa Musa wa Isa Ibrahim. Wannan fahimta ne na wasu malamai wanda galiban sun wasu malamai in ka koma cikin su muhaddithun da shauransu da malaman usul da shauransu da fuqaha da mufassirun, zaka ga suna tafiya akan wannan fahimtar da dama. La rusulan qad qasasnahum alayka min qabl wa rusulan lam naqsushum alayk. Allah ya ce wa kallama Allah Musa takliman. Allah ya yi magana da annabin Allah Annabi Musa magana, watan ya zance da shi matukan zance. Da Allah ya so ya ce wa kallama Allah Musa, Allah ya yi zance da Annabi Musa, kowa ya gamsu. To amma Alƙur'ani ya ce takliman masdar, an zo da wancan maf'ulul mutlaq ko mutirashi da masdar saboda min akidan ne lil amil, ya ƙarfafa mana zancen ba aka yi da Musa. Me yasa? Saboda Larabawa za yi iya yiwa duk abin da aka yi aka ci nasara za su iya cewa ta kallama fulan, wane ya yi zance. Zancen nan ba dole ne a yi da magana ba, ko da menene aka yi za su iya kira shi zance. Amma dan Allah ya nuna a'a zance ne fa na yi da Musa, sai ya ce wa kallama Allah Musa takliman, Allah ya yi magana da Annabi Musa zance, ba kada wani ya kaddara cewa ba zance ne aka yi shi ba. Sabanin Mu'tazilawa da sun ce a'a ai ba haka ba ne, zancen an halicce ta ne sai aka sa a cikin itace, Musa na zuwa ya ji wannan. Tun maganan Ahlus sunnati wal jama'a ta gaskiya sama da shekara 1000 sun warware wannan magana. Sai Annabi Musa zance yayi da Allah, yayi munajati ne da Allah. Ina fata mun fahimta. Wa kallama Allah Musa taklima, lallai Allah yayi zance da Annabi Musa matuƙar zance wanda baya ɗaukar wani abu in ba zancen Allah. Allah ya samu da
رسلا مبشرين ومنذرين لئلا يكون للناس على الله حجة بعد الرسل وكان الله عزيزا حكيما.
رسلا مبشرين ومنذرين لئلا يكون للناس على الله حجة بعد الرسل وكان الله عزيزا حكيما. Allah ya ƙara yin mana wannan badal ne na wancan. An ɗauko watan an ƙara sunan waɗancan dai lamarinsu mai girma ne. Rusulan su ɗan manzannin nan da ka gansu, bi ma'ana a kuntu rusulan, ina keɓance maka manzanni daga cikin kafirai. Me yasa? Saboda annabta zaɓi ne na Allah. Domin shi kanshi wanda zai zauna da annabin sai Allah ya zaɓa. Domin Allah subhanahu wa ta'ala lokacin da ya aiko da Alƙur'ani, Allah yana gaya mana shi kanshi Alƙur'ani nan an zaɓa ne, kamar yadda Allah ke magana inna Allah astafa Adama wa Nuha wa ala Ibrahim wa ala Imran ala alamin. To shi ma haka Allah ya zaɓin waɗanda za su zo su isar da wannan na sauran annabawa. Allah yastafi min al-mala'ikati rusulan wa min an. Allah yana zaɓin ru'annan manzanni ne daga cikin mutane, haka kuma yake zaɓi daga cikin mala'iku ma wanda za su tsaya zuwa aiki, zuwa da aiki. Ku lura da falsafar lura da an can an ce istifa, tantancewa, watan selection na ƙarshe. Idan da an ce ikhtiyar ne, to da ya zama na an zaɓi wani, akwai kuma wanda ya cancanta ba a ɗauke shi ba, kaga cuzi kenan. Amma.
Amma da ke an yi selecting ne na cancanta, aka bi aka yi ɗauki wanda suka so su ne suka yi qualify, aka ɗauke su kenan. Wannan babu wanda ya kai irinsu. Shi yasa duk inda Allah zai zo akan zaɓin annabawa baya cewa ikhtiyar, choosing. A'a, ana magana ne akan istifa, selective. Inna Allah astafa Adama wa Nuhan wa ala Ibrahim wa ala Ibrahim ala alamin. Tusan annabawa, reshen annabta gaba ɗaya, duk wani annabin da bai koma da wannan zuriyan ba, zaka ga ana kokon shi. Haka nan idan ka koma inda yake mala'iku da sauransu, Allahu yastafi, kalmar istifa, yastafi min al-mala'ikati rusulan wa min an-nas, bi ma'ana wa min an-nas rusulan aidan. Allah yana zaɓi ne, selecting, ba choosing ake yi ba. Choosing zai iya yiwa ga wannan ya cancanta, ga wannan ya cancanta, amma dai wanda aka ɗauka. Amma selecting, wanda aka ɗauka ba kamar sa. Haka Allah ya yi ma Alƙur'ani, haka ya yi ma annabawansa, haka ya yi ma al'umman da za su zo su zauna da waɗannan annabawa. Allah yana gaya mana rusulan, su annabawa ne mubashiri da wa munziri. Me aikin su? Yin gargaɗi da wa'azi da tunatarwa kada mutane su faɗa fushin Allah. Sannan kuma da faɗaitarwa su yi abin da Allah yake so don su samu jin daɗin duniya da lahira. Me yasa? Saboda shi addinin Allah ya zo ne li sa'adatul insan, ya zo don ya azarta ɗan adam ne, ba ya zo ya fitar da ɗan adam ne daga cikin kunci ya kai shi cikin sauƙi na rayuwa, ba ya zo ne ya samu ɗan adam cikin kunci ya ƙara jefa cikin kunci ba. Babu shi, babu wannan daga cikin hikimar Allah. Allah ya zo da addini ne domin ya zamo rahma da jin kai ga dukkan ɗan adam, musulmi da wanda ba musulmi ba. Allah yana gaya mana rusulan mubashirin wa munzirin li alla yakuna lin-nasi 'ala Allah hujjatun ba'da rusul, dan kada mutane su zo su ce idan Allah ya zo zai kama su da laifi, su ce a ya Allah za ka kama mu da laifi baka aiko mana da manzanni ba. Shi yasa Allah ya ce to ga manzannin nan mubashirina wa munziri, masu bin bushara ga wanda ya bi Allah ya samu aljanna, munzirina kuma masu gargaɗi ga wanda duk ya saba ma Allah zai je wuta. Saboda me? Allah yana so in zai man bawa a hukunci, to zai mishi ne akan mizani na adalci, bawan ya tabbatar ma cewa Allah bai zalunce shi ba. Domin wa ma rabbuka bi zallamin lil abid, Allah baya zalunta mutane, Allah baya zalunta kowa. Komi sai an kibiye maka, ka gani, ka yarda, ka aikata, sannan a baka sakamakon shi. Shi yasa Allah ya ce ai za ka ga kowa da kowa za mu ba shi littafin shi a hannunsa, sannan mu ce mishi ya tsara a kitabaka kafa bi nafsika al-yawma alayka hasiba. Karanta littafin da kanka, kai ma da kanka ya isa kai ba kanka hisabi. Kaga wannan kenan, rusulan mubashirin wa munzirin li alla yakuna lin-nasi ala Allah hujjatun ba'da rusul wa kana Allah azizan hakima. Lalle Allah mabuwayi ne, babu wanda ya isa ya rinjaye shi akan abin da ya hukunta zai zartar, hakiman kuma gwani ne wajen iya sanya ka'idojin shi. Duk abin da ya sa na ka'ida na tsarin shi, za ka ga wannan abin ya cancanta, ya yi daidai. Wannan tana daga cikin ayoyi masu girma wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya wa ɗan adam cewa mabarrirat ne wanda Allah zai kama ɗan adam da dalili. To wannan shi ma irin shi za ka iya samu. Akwai inda ɗan adam shi ma idan Allah subhanahu wa ta'ala ya zo zai kama shi ba tare da ya kawo waɗannan ƙa'idojin ba, ɗan adam shi ma sai ka shi na karanta ma Allah hujja. Allah yana gaya mana cikin suratul Hajj: ولو أنا أهلكناهم بعذاب من قبله لقالوا ربنا لولا أرسلت إلينا رسولا فنتبع آياتك من قبل أن نذل ونخزى. Allah ce idan muka zo za mu kama mutane a ɗauke su a sa su a cikin azaban Allah, sai su kama cewa a me zai sa ku samu a azaba, gashi mun rayu a cikin al'umma ba ku aiko mana da manzanni ba da kowa, dan me za ku samu a cikin azaba? Idan da ka aiko mana da manzanni suka yi mana wa'azi, Allah za mu bi, za mu shirya. Allah ya ce to wannan dalilin shine zai sa Allah ba zai kawo mutane da azaba. Waɗannan su ne ahlul fatra, wanda a wajen malamai ahlus sunnati wal jama'a ta gaskiya sama da shekara 1000 sun yi ittifaqin akan cewa
Duk al'umman da suka rayu babu manzo, suka rayu suka koma ga Allah, waɗannan Allah ba zai musu azaba ba, dan ba shi daga cikin hikiman Allah ya kama mutane ya musu azaba ba tare da ya aiko mai musu wa'azi ba. Wa ma kunna mu'azzibina hatta nab'atha rasula. Ba za mu yi ma mutane azaba ba sai mun turo musu manzo ya yi musu wa'azi suka bijire ba Allah. Wannan matsalan ahlul fatra matsala ce wanda ta shiga usul, ta shiga at-tauhid, ta shiga wannan da yawa. Irin waɗannan ne wasu wanda suke so su taɓa wani janibi wanda yana sosa ma al'umman musulmi rai, yana ta da hankula. Za ka ga ana ƙoƙari a ɗauko hadisin Hammadu ibn Salama, ai iyayen manzon Allah, wa iyazu billahi, ga inda suke, sai su faɗi wannan mummunan wajen su ce wai su da adalci. Mene dalili? Ai ahlul fatara. To ahlul fatara, idan suna ahlul fatara, iyayen manzon Allah me suka yi ma Allah? Me suka yi ma Allah? Allah ya aiko musu annabi ne? Kuma in shiriya ne, manzo Allah ba shi ne yake cewa ban kushe ba, ana shigan haske na daga tsatso mai tsarki ana kai shi watan mahaifa wanda yake mai haske da tsarki ana sanya shi. Iyayen shi wanda suka haife shi ba su bauta ma gunki ba a wannan wanda aka sanya watan hasken Annabi Muhammad a cikin su. To a ce iyayen Annabi Muhammad za a jingina su da sauran wani dalili? Ai hadisi ne amma dole Salama ya zo ko hadisin Hammad. Hadisin Hammad in sallamna laka jadalan ya zo an ruwaito shi. Hadisin Hammad ibn Salama wanda Muslim ya ruwaito hadisi ne wanda yake ahad. Idan muka ce hadisul ahad, hadisi ne ko da ya inganta, dalalan shi abin da yake nuni ya inganta ne haisu riwaya a wajen wasu malamai, domin wasu malamai ma har a riwaya shi suna da matsala da shi. A in ya inganta, mutum a sallamna ya inganta a wajen riwaya, amma ma'anan da ke ɗauka, muna da ilimin riwaya, muna da ilimin diraya, a ilimin diraya shi na da matsala. Menene ma'anan shi? Yana cin karo da wasu ma'anoni wanda Alƙur'ani ya tabbatar da shi. Misali, manzo Allah ya tambaye shi ya ce ina babanka? Ya ce abi wa abuka finnar, babana da babanka yana wuta. To misali wannan abu, kalman abu in Balarabe ya faɗa, da ya faɗa shi yana nufin mahaifi ne da ya haife shi? La, Balarabe kanin baban shi abu, wan baban shi abu, kaka ma sai ya zamo abu. Domin idan ka dawo Alƙur'ani sai ka ce, sai ka barka ji abu a wajen Alƙur'ani, lugan Ubangiji gaba ɗaya wanda Alƙur'ani ya magana da shi. Wattaba'atu millata aba'i, na fi addinin iyaye na, aba'i jam'ul abu, aba, aba'i iyaye na, Ibrahim wa Isma'il wa Ibrahim wa Ishaq wa Yaqub. Kaga a nan Ibrahim kaka ne, sunan shi abu. Ishaq sunan shi uba ne, abu. Wancan ma dan uwan uba sunan shi abu. To yaushe zaka ɗauki ma'ana ɗaya ka ba wannan? Kaga wannan abin da ya kawo yana da fuskoki da dama. Sannan wannan hadisin bancin ya zama haka, hadisi ana gina tauhidi, aqida ana gina shi da abu biyu ne rak. Idan aka ce maka Alqur'ani ya ce kaza, to shikenan. In ba wannan ba, to a samu hadisi mutawatir. Hadisi mutawatir domin yana amfanar da yaqini ne, Alqur'ani ma yana amfanar da yaqini. Amma hadisi wanda yake abi wa'azinka dinar din irin wannan baya fa'idantar da yaqini, yana fa'idantar da zannu, zato, galiban zato yake nuna. Shi kuma tauhidi ba a gina shi a babin zato, yaqini ake nuna. Dan haka wannan hadisin abi wa abuka bin nari ba za a gina shi akan babin tauhidi ba, ba za a gina wannan a babin tauhidi ba. Kuma sannan kayan cikin shi, wannan kalmar abu ɗin da mutane suke rubuwa da shi, Alqur'ani ya nuna maka abu yana da ma'anan kaka, baba, aunin uwan uba. To menene, me yasa mutane suke Allah Allah sai sun tsaya ga zatin sayyidina Rasulullahi sun faɗi wannan mummunan kalma haka? Me abin burgewa? In ka gaya ma al'umma musulmi, ka faɗi ne dan ya ɓata musu rai su ji damuwa, ko ka faɗi ne dan ki farin ciki da abin da kake nufi Allah ya yi da iyayen Annabi in a zatanka ne? To don haka mu a imaninmu da yadda muka taho akan Ahlus sunnati wal jama'a ta gaskiya shekara 1000 da alqada a sha'ira wal maturidiyya, wanda kashi 90 da wani abu na al'ummar la ilaha illallah suke bin wannan mazhaban, Mu ba mu imani ba, ba mu yarda ba, ba mu gaskata ba, ko ɗar ba ma ji a zuciyarmu face iyayen Annabi Muhammad sai sun riga mu shiga aljanna. Mu abin da muka yi imani shi, domin wannan hadisi riwaya ce, riwayar nan kuma tana da ihtimala. Don haka ba za mu gina aqida akan wannan ba, za mu gina aqida akan wannan ba. Wannan hadisin in ya inganta, ya inganta, mu je ya inganta, amma dai la yufidu yaqin. Tauhidi ana gina shi a babul yaqin. Alqur'ani da hadisi mutawatir, ba inda ake gina aqida da hadithul ahad. Hadithul ahad min babil fada'il, min babil a'mal, a aiki ne ake, ba a mu'taqadat ba, a tauhidi ba. Ina fatan mun fahimta. Sannan ku don Allah, idan ma har wannan yayi, Imamun Nasa'i yana ruwaito hadisi, wata rana wani daga cikin sahabbai ya taɓa zuwa, Abu Lahab, ba Qur'ani ya sauka ce tabbat yada Abi Lahabin wa tab ma aghna anhu maluhu wa ma kasab ba, ya tsindi ne mishi, ba dan uwan mahaifin Annabi ba ne? To ƴar shi kuma musulma ne. Wani ya zo gaban da ya karanta tabbat yada Abi Lahabin wa tab ma aghna anhu maluhu, sai abin ta ji zafi, sai ta ce ya Rasulullah, ya Rasulullah, an ci fuska na, an ci fuska na, a gabana aka zo aka karanta kaza. Sai na Rasulullah ya faɗa, hankali shi ya tashi, ya ce kan ku rinka cutar da ni a cikin zumunci na, kan ku rinka cutar da ni a cikin zumunci na, ku nesanta, ku nesanta da wannan. Manzo Allah ya faɗa akan Abu Lahab bittifa, Alqur'ani ne ya ce ga hukumanci. To manzo Allah ya faɗi akan Abu Lahab sai akan iyayen da suka haife shi, sannan kuma Allah ya ma sayyidina Rasulullahi wannan. Wannan ba daidai ba ne, ba aqidan mu ƙwarai ba ne wannan. Bai kamata kuma musulmi na ƙwarai ya kudurta wannan ba. Shi yasa Allah ya gafarta ma wani babban malami, Malam Muhammad Aminu Shanqiti, shi ma yana daga cikin salafiyya, amma ya dage da hujja da komi, irin yadda Alhafiz Jalaluddin Suyuti ya yi littafi kusan da gudan akan makoman iyayen Annabi Muhammad, tsiran su ma da matsayin su a wajen Allah a aljanna. Shi ma su Imam Sheikh Aminu Shanqiti a wani majalis nashi bai littafin Adwa'ul Bayan, yana da magana ya fata fata da wannan, ya ce ba aqidan ƙwarai ba ne, ba bai kamata ba, kuma minan salafiyya. Ina fata an fahimta. To ya kamata mu gane, mu san abin da za mu rinka yin ladabi da janabin Annabi Muhammad. Wancan kalman abu yana magana Abu Talib da manzo Allah ce abi bi ma'ana babbana, haka manzo Allah ke kira shi, saboda shi ya raina Annabi Muhammad. Kuma da Abu Talib da Abdullahi uwa ɗaya uba ɗaya. Sannan Abdullahi ya rasu ya bar sina Rasulullahi a ciki, ya taso a hannun Abu Talib ne. Shi yasa sai ya wayi gari da a gidan shi uba baba kawai yake kira shi. Kuma ko mu ne a ɗabi'ar mu Hausawa haka za ka yi a ɗabi'a, ka taso a hannun shaƙiƙin mahaifinka, uwa ɗaya uba ɗaya, baka san mahaifinka ba, shi ka sani, shi ya raine ka, shi ya baka kariya. Mene sunan shi? Baba. Ba ma kada wani harshen da zaka ce wai baban suwa ne, baya yi. Irin lalacewar ɗabi'a ne da al'ada da gurɓacewar, sai ga wayan yaro ya kalle ka, uwan ku ɗaya uban ku ɗaya da uban shi, sai ya ce wai baban wani. Da baya yiwuwa. Lalacewar ɗabi'a ne da wasu ababe da ke shiga, amma da baya yiwuwa. Ai babanka kawai baba ne, sai dai in an matsa ne sai ka zama cikin takura ne, sannan zai iya cewa baba wani. Amma yanzu ko sai ka ga ai baban suwa ne. Ko iyayen ma mata wani lokaci, Allah ya gafarta musu, duk da suna da kima da daraja a wajen, amma ya kamata su gyara wannan. Sai ka ga a ce ma yaro wai ka ce ma baban suwa ne, ko zan aike ka gun baban suwa ne, inda kuke haka. Wannan wata rana wannan zai kwala mishi kira. Amma da kin ce man je ka wajen babanka ce mishi kaza, in ya waigo babana nawa ne, ce na daki kaza ko na gida kaza, daga nan zai ji kunyan cewa baban suwa ne. To ya kamata mu gane aqida na ƙwarai, wannan ba shi daga cikin abin da zai zama aqida musulmi, kuma ba inda Allah zai tambaye ka hukuncin iyayen Annabi Muhammad. In ka mutu, manzo Allah ya faɗa mana a hadisi, bai za a tambaye ka man rabbuka, wane da man dinuka, wa ma nabiyuka, wane ne. Ba inda Allah ya ce, ba inda manzo Allah ya ce Allah zai tambayi mutum mene makoman iyayen Annabi Muhammad. Ba ruwanka, ba za ka shiga tsakanin Allah da bayansa. Amma mu abin da muka imani da shi, yanke iyayen Annabi Muhammad su ne abon kila a aljannar Allah. Mu abin da muka imani da shi kenan, abin kuma da muke bauta ma Allah da shi. Allah ya sa mu dace. A lokacin akwai tambaya ne? A lokacin ya ka subhanallah. Subhanallah wa bihamdihi, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu.
Allah ma ya ya Allah ya kuma Allah da za a rage karatu sai